Lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama ma'aikaciyar gidan yari ganduroba na lalata da mai laifi. A yau ne jama'a suka wayi gari da wani labari da ya karaɗe kowane lungu da saƙo a wannan nahiya tamu ta Afirka akan kama wata ma'aikaciyar gidan yari na maza ganduroba da aka yi tare da mai laifi suna lalata a cikin gidan yarin. Hukumar kula da gidan yari ta ƙasar Afirka ta Kudu ta bayyana cewa ta matuƙar ji kunyar kama ɗaya daga cikin ma'aikaciyarsu na lalata da mai laifi. Lamarin ya faru ne a KwaZulu-Natal. A bidiyo da ya yatsu sosai a shafukan sada zumunta, an ga gandurobar na sumbatar mai laifin kamin daga baya su fara lalata. Kakakin hukumar Smbako Nxumalo ya tabbatar da sahihancin bidiyon, inda ya ce abin ya ba su kunya matuƙa. Ya ce za a hukunta ma'aikaciyar saboda wannan abin ba za su taɓa lamuntar shi ba. Allah ya sa mu dace, sannan ya kare mu daga aikata aikin da na sani. Amin summa amin. Ku danna subscribe domin samun labarai da ɗumi su daga tashar Hausa Joint. Hausa Joint taku ce.